Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
'Yan Dutsen Tanshi, ku yi gaggawar gyara da'awarku, subhanallah. Yau kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ake wa raddi. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani martani daga bakin Muhammad bin Muhammad, inda ya aika wa majalisin Dutsen Tanshi. Wannan shi ake kira da sakarci. Tun mutum yana raye baka fito kayi inkarin maganar da ya a kanka ba sai da ya rasu, sannan za ka fito ka ƙalubalanci abin da ya faɗa a kanka. To abin da Muhammad bin Muhammad ya kenan. Idan ba ku manta ba, kafin rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, akwai wani furuci da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yayi game da 'yan Shi'a, inda har yake cewa Shi'a kafirci ce, amma kuma ba za ka kalli ɗan Shi'a kai tsaye ba ka kafirta shi ba, sai ka zauna da shi, sannan za ka tabbatar da kafircin nasa, a cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Haka zalika ƙungiyar ɗariƙa akwai kafirci da zindiƙanci a cikinta, amma ba za ka kalli 'yan ɗariƙa gaba ɗaya ka ce kafirai ba ne gaba ɗayansu. Inda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ke cewa to Muhammad bin Muhammad bai san wannan karatun ba, ba shi da wannan karatun. Ga kuma abin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ce kafin rasuwar tasa akan Muhammad bin Muhammad ɗin.
Za ka iya cewa Shi'a kafurci ne, amma ba za ka duba ɗan Shi'a wani ka ce masa kafiri ba, don sai ka yi zama da shi. Za ka iya ce ɗariƙa cikinta akwai kafurci, akwai zindiƙanci, amma ba za ka ce ɗariƙa kafirai ne gaba ɗaya ba. Kun gane yadda abin yake? Kun gane ko gane ba ne? To Muhammad bin Muhammad da ya karatu ba bai san wannan ka'idar ba. Al-hukumu alal fi'ili laysa hukuman alal fa'il. Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa wanda ya aiki ba. Saboda akwai uzurruka. Akwai uzurruka da ake biyo mutum. Shin wani abin da kace masa kafiri ne ya ma fahimce shi? Shin yana da ma da ilimi a kai da ka kafurta shi din? Ka gani. Ba a aika saƙon kafurci daga nesa akan mutum, ba a wannan. Aƙida ce ta Allah, to shi bai sani ba. Saboda haka Muhammad ka zalunce ni. Ni ba da aƙidan cewa duk wanda ya shiga demokradiya kafiri ne, amma demokradiya kafurci ne. Dan ba tsari ne na Allah ba, kuma kishiya ne na Allah. Ni a nan na tsaya, karka kai ni gaba. In kana da wancan aƙida ka je kai ta yi, ruwanka ya rage naka. Amma bayan kin gaskiya sai bata.
To wannan kenan. Sai anan kuma Muhammad bin Muhammad ɗin ke ƙalubalantar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin a yanzu bayan rasuwar tasa akan wannan maganar. Bayan yana da rai bai fito ya ƙalubalance shi ba sai yanzu, ga kuma hujjar tasa da ya kafa, inda yake cewa a baya ya so ya fito ya murtani, hana shi akai. Kuma da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake magana akan cewar ba za ka kafirta ɗan Shi'a kai tsaye ba har sai kai zama da shi sannan za ka kafirta shi. To me yasa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya kafirta iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan kuma bai zauna da su ba, kuma bai yi zamani da su ba? Ga dai murtanin nasa, sannan yi wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri zazzafan murtani hada cewar ai Dr. Jamilu Aliyu Waziri mushriki ne, da kuma kalamai marasa daɗi akan Dr. Jamilu Aliyu Wazirin. Ga murtanin nasa ku saurara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuka saurari magana ta Dr. Idris wanda ya yi ta a ƙarshen rayuwarsa, wanda mu muka sa Dr. Idris ya yi wannan magana sabida dalilai kamar haka. Na biyu, ba ma so daga baya wanda suke ganin mu da Dr. Idris su ce ai mun canja, lokacin da Dakta yake ba haka aƙidan mu yake ba, kamar yadda ya faru da Albani Zaria da Mai Kwano. Lokacin da Albani yake da rai ana ganin su tare da Mai Kwano suna wa'azi, daga baya kuma sai a ga ya kawo abin da ya saɓa wa shi Albani Zaria.
Mun tambaye shi ɗaliban Albani, suka cewa ai lokacin da Malam Albani yake da rai ba haka shi Mai Kwano yake ba. To mun yi haka ne mu ma saboda kar a yi mana irin wannan cewa ai mun yaudari jama'a, ana ganin mu tare da shi. A'a. Gaskiyan jama'a, kamar da kuka ji shi ya faɗa, ya ce ba aƙidansa ba ce wannan, wannan ba aƙidansa ba ne. Mu ma kuma aƙidan Dakta ba aƙidan mu ba ne. Ba mu da alaƙa a ɓangaren aƙida. To mun faɗi wannan magana ne saboda ya zama an samu wannan, kar a zo daga baya a ce mun canja. To da muka yi wannan magana, ya kamata a ce Dr. Idris ya zo zai yi magana, sai magana ta ilimi. To amma sai magana ta jahilci, wanda wannan jahilci tun a lokacin jahilcin ta bayyana. A lokacin an tada ƙura, ɗalibai ‘yan uwa da yawa, wasu suka ce a ba su dama su yi raddi, wasu suka ce a'a in tashi in raddi. Na ce a'a, duk bata kawo abin raddi ba. Ni wannan bidiyo da Dakta ya ma ya taimaka mini. Saboda a lokacin na rantse da Allah, bayin Allah da suka bar tafiyan Dr. Idris suka dawo suka gane asalin mecece tauhidi, Allah kaɗai ya san yawansu. Daga Turai, daga ƙasashen Afirka, daga nan garin Bauchi, Allah kaɗai ya san yawansu. Saboda wannan magana Dakta ya yi. Na ce to mu ba ma buƙata sai mun tattauna. Sannan dalili na biyu, lokacin da ya rasu ba mu tattauna, mun ga babu wani ɗalibi da ya kai zai iya tattauna matsala. Tunda mun ga ɗalibai yawancinsu sun koma zagi, wasu kuma sun koma ta'assubanci da shi Dr. Idris. To yau abin da ya sa muke magana ba wai wa'innan 'yan social media da suke yaɗa wannan jahilcin ba, a'a. Akwai wani bawan Allah da ya fito a cikinsu ana kiran shi Attanshawi. Mun je mun ji muƙabalan su a Isha FM da shi da wani ɗan Izala. To abin da ya burge ni a muƙabalan da aka kawo musu maganar Dr. Idris, sai yake cewa Dr. Idris ba ma'auni ba ne a addinin Musulunci. Sai ce to ga wani ya fito wanda ya gane ashe Musulunci ba a auna ta da wani malami. Musulunci ana auna ta da qala Allahu qala Rasul. To muka ce to yanzu za mu iya magana akan bidiyon nan, mun san akwai sa'an wanda zai iya tattaunawa qala Allahu qala Rasul. Kuma wannan ita ce Musulunci, wannan ita ce addinin Musulunci. Duk wani abu kuma bayan wannan, wannan ba addinin Musulunci ba ne. To yan uwa, Dr. Idris a cikin wannan bidiyo, mun san bidiyon da daɗewa, yana cewa wai ba a kafirta mutum sai an zauna da shi. To da Allah tambaya ɗaya za mu yi ga duk wani mabiyin Dr. Idris. Ka yadda iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta kuma kafirai suka mutu. To da Allah bar da zagi, su wa ya zauna da su? Da Allah a ba mu ilimi da Allah. Wa ya zauna da iyayen manzon Allah kuka yadda kafirai ne, kuka yadda suna wuta? Da Allah ku ba mu, ko kuma dai zargin da ƴan ɗariƙa suke muku cewa ku maƙiya manzon Allah ne yake so ya tabbata. Ku ba mu labari wa ya zauna da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ba zagi ba, kawai za ku ba mu amsa wa ya zauna da su. Sannan abu na biyu, Dr. Idris yake cewa ba za a kira waɗannan da suke shirkan dimokuraɗiyya kafirai ba, sai dai a kira su jahilai. Kaga wannan magana shi ya fusata wa ɗalibai ilimi, ya ɓata musu rai, ya sa gabaki ɗaya suka gane ashe kawai shirme ake yi a wannan majalisi, ba karatu ake ba. Domin da yawa da muka yi waya da su suka ce ah, su abin ya ɗaure musu kai. A bidiyon ma fa Dr. Idris ya ce dimokuraɗiyya ba musulunci ba ce, kafirci ce. Kuma kowa ya san kafirci ce ba musulunci ba ce. To dan Allah ɗan uwa, wani uzuri bi jahil kuma kake cewa ai? In aka ce jahilci shine rashin sani. To Dr. Idris ya tabbatar cewa dimokuraɗiyya kafirci ne kuma kowa ya san kafirci ce. To wani kuma jahilci kake so a yi uzuri a kai? Dan Allah ka ba mu labari, ku ba mu amsa. Wani uzuri kuma kuke so a jahilci a kai? Akwai wanda yake da ƙasan Turai yake cewa shi fa abin ya ɗaure masa kai. Ya za a yi ku kuke tsaye da 'yan takarar nan, 'yan siyasan nan, kuke cewa su zo su shiga? Ya ce da kuka zauna su shekara 10, shekara 20, ba ku taɓa gaya musu cewa shirka za su yi ba. Ya ce tun a lokacin sai ya watsar da wannan zancen, ko ya gane hayaniya ake. Hayaniya ake. To ni ma ban damu sosai sai da na san in kana da hankali, in dai ba dabba ba ne, ɗaukakke ne kai. Da ta yi ce ba za a kira kafiri sai dai a kira ka jahili. Me yasa? Saboda jahilci. To amma kuma a bidiyon ya ce maka dimokuraɗiyya shirka ce, kafirci. To ina maganar jahilci kuma ce? Wallahi akwai wanda yake daga Bauchi yake cewa malam, Ka yi haƙuri, zan faɗa maka wata magana ne. Saboda bana da ana faɗa magana akan wani malami ko wani ɗalibi, bana yarda da wannan. Sai yake ce mun wani abu ne ya faru tsakanin shi da Idris lokacin da wannan abu ya tashi. Ya je ya samu Dr. Idris, yake ce masa mutum ne yake cewa dan Allah dan Annabi. Sai aka masa wa'azi aka ce babu kyau, shirka ne, amma sai ya ci gaba. Sai ya ce me hukuncin shi? Sai da Idris ya ce a wannan kafiri ne, kafiri ne. Ya ce to malam, mutum ne ya san dimokuraɗiyya shirka ne kuma yake yi, to me hukuncinsa? A wannan dawabi da takfir kaza kaza ce ko sai gane ashe shirme ake, ba ma karatu ake. Shi wancan ba ka dawabi takfir ba, amma shi wannan an kame dawabi takfir. Dan Allah ka duba san zuciya, ka duba san zuciya. Kuma sannan shin a musulunci ma wai idan mutum ya yi shirka da jahilci, dan da ta kafa hujja da wannan hadisin na wa'incan sahabbai da suke cewa ij'al lana zata anwat, wancan hadisin ne na sahabban can wanda da Idris ya kawo, wanda yake magana akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce manzon Allah ya sa mutu zata anwat, shi dai hadisin. Sai ya ce cewa da wannan ne hujjansa. Sai muka ƙara dariya. Da ta Idris ya zo sai bai kawo asalin farkon hadisin ba. Hadisin fa sun ce suna sabon musulunta, yau kuma sabon musulunta ne. Sannan za mu kawo maganganun malamai ku ji me suka ce akan hadisin. Daga kan Ibn Taymiyyah, Muhammad bin Abdul Wahhab da Fatawa Lajnatid Da'ima, duk ka je ka bincika me suka ce akan hadisin. Kuma shin hadisin za mu zo mu dai mu bayani. Saboda haka yanzu mun san akwai wanda zai tattauna ta ilimi. Shi wannan At-Tashawi mun san shi zai iya tattaunawa. To dan uwa, a musulunci babu uzuri idan mutum ya babban shirka, babu uzuri da jahilci a musulunci, babu. Shi yasa duka ijma'i ne cewa ahlul fatara, cewa ba musulmai ba ne, a lahira ne aka yi saɓani. Kuma kai ma ijma'i ne in zaka je can dutse maguzawa zaka musu wa'azi, maguzawa kake kiransu, baka kiransu musulmai, alhalin ka san ba mai wa'azi bai kai musu ba, amma baka kiransu musulmai, sai dai ka kira su me maguzawa. Me yasa ka ce zaka je ka fuskantar musulmai, sai ka ce musu maguzawa, alhalin ka san babu wanda ya iske su, ba wani wanda ya kai musu sako. To mu je fatawa lajnatud da'ima. Za mu kanta fatawan ne saboda akwai dalili. Mu ba mu kanta fatawan malami sai yana da dalili. In ba kai dalili ba ma karanta fatawan ka, zo da ɓata mana lokaci za ka yi. Fatawa lajnatud da'ima. Su'al awwal, fatawa ta 9257. Aka tambaye su, hal kullun man ata bi amalin min a'malil kufri aw shirki yakfur ilman bi annahu ata bi hadha shay jahilan, hal yu'dharu bi jahlihi am la yu'dhar, wa ma hiya adilla bil udhri aw adam al udhr. Suka ce shin duk wanda ya zo da kafirci yake kafirta, ko kuma a idan ya zo ya kafircin akan rashin sani za a masa uzuri ko ba za a masa uzuri ba? Idan za a masa uzuri me dalili? Idan ba za a masa uzuri ba me dalili? Kun ji asalin addinin musulunci shine duk abin da ka faɗa ka faɗa dalilinka, in ba kai dalili shirman banza ka yi. Aljawab: la yu'dharu mukallafu bi ibadatihi ghayri llahi aw taqarrubihi bidhaba'i li ghayri llahi aw nadrihi li ghayri llahi wa nahwi dhalika min al-ibadati allati hiya min ikhtisas Allah illa idha kana fi biladi ghayri islamiyya wa lam tablughu ad-da'wa. Suka ce idan balagagge ya zo ya yi shirka ko kafirci ba masa uzuri da jahilcinsa, kamar ya je ma aljani yanka ko ya je bakace da sauran ibadu hakki na Allah kaɗai. Suke cewa sai dai da ya kasance yana ƙasa wacce ba ta musulunci ba, wadda babu musulunci, walam tablughu da'awa, sannan risalar manzon Allah ba ta riske shi ba, da'awa ba ta riske shi ba. Nan jahilai suke da'awa yana nufin wai sai an je an zauna da shi, wannan jahilci ne. In aka ce da'awa ana nufin bai ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce fa yu'zaru li adamil balagh la mujarrad al jahli, za a masa uzuri da me Rashin riskan da'awa da bata riske shi ba, kamar zai zama ahlul fatara kenan. Ba wai za masa uzuri saboda jahili ba ne. Lima rawa Muslim an Abi Hurairata an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Me dalili kajin da ake addini? Saboda hadisin da Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan shine ilimi da aka ji kwanci hankali da daɗi a zuciyanka. Manzo Allah yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu wanda zai ji saƙona a cikin wannan al'umma, ba Yahude ne ba Nasare ne, sannan bai imani da abin da na zo da shi ba, illa kana min ashabin nar, face ya kasance dan wuta. Sai suka ce falam ya'dhur an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man sami'a wa man ya'ishu fi biladil islamiyya qad sami'a bir rasuli sallallahu alaihi wasallam fala yu'dharu fi usulil imani bi jahlihi. Suka ce manzon Allah bai masa uzuri, bai ma wanda ya ji saƙon musulunci uzuri ba, ko yake rayuwa a cikin musulmai kuma saƙon musulunci ta riske shi. Suka ce ba a uzuri abin da ya shafi usulul iman da jahilci, abin da ya shafi tauhidi da shirka ba a uzuri. Kun ji wannan fa shine ilimi. Sai suka ce amma alladhina talabu minan nabi sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala lahum dhati anwat yu'alliquna biha aslihatihim yu'alliquna biha aslihatahum fa ulaika kanu hadith ahad bil kufr. Kaga nan da datta sai coge sai ika wannan. Suka ce amma wancan hadisi da jahilai suke kafa hujja da shi cewa za a mutum uzuri idan ya bauta wani kuma bayan Allah. Suka ce to wannan hadisi ai sahabban sun kasance sabon musulunta ne. Allah mutanen Bauchi, Kaduna, Katsina, mutanen Arewa kuma sabon musulunta ne. Ku gaya mana. Faqad talabu faqad, suka ce kuma kawai sun buƙata ne a musu. Walam yaf'alu, ba su aikata ba. Fakana ma hasala minhum mukhalifan lishar'i. To sai zama sun saba wa mai shari'a ne a lokacin. Saboda idan ka ce a maka wani abu ka bautawa, wannan ka saba wa shari'a. To wannan lokacin kai ba za a ji maka kafiri ba, sai dai a ce maka kai kaka kuskura. Wa qad ajabahum nabi sallallahu alaihi wasallam bima yadullu ala annahum law fa'alu ma talabu kafaru. Suka ce manzo Allah ya ba su amsa da yake nuna cewa da a ce sun aikata wannan abin da suka nema to da sun kafirta. To ka gani Muhammad bin Abdullah da ya zo cikin kitabut tauhid, je ka ɗauka mana, yake cewa me ba su aikata ba, kuma yake cewa wannan kafirci ce mecece ƙaramin me ƙaramin kafirci, shirkul asghar. Wannan ana ta'arif kafin a kafirta mutum, ana ta'arif ya zama masailul khafiyya, ana ta'arif shirkul asghar, ana me wannan ba a cire mutum a musulunci. To suka ce da a ce sun aikata da sun kafirta. To da Allah ka ji ba. To a ina aka samu cewa sai ka zauna da shi? Wata ka sai masa maltina ko ka ɗan sai masa ɗan kifi ya ɗan ci dan ya samu ya fahimce ka. To mu ma sai mu tambaye ku, mu ma yanzu wa ya zauna da mu? Annabin ya zo ya zauna da mu ne? Saboda haka wallahi shawara ga 'yan dutsen tanshi, wannan 'yan social media ku tsaya ku musu karatu, dan na ga an shawi yana musu nasiha. Wallahi ku tsaya ku musu karatu, in ba haka wallahi za su rusa da'awan naku gabaki ɗaya. Wallahi za su rusa da'awan ku, saboda ba su iya kayatar Qur'ani da Sunna. Ita ko da'awan kana so ta karko malam ka kayatar Qur'ani da Sunna, shi yasa ga mun gagara ai ba za ka iya ba. In ɗan ɗari, in ɗan izala ya ga ɗan ɗariƙa sai ya ce kitabu wa sunna. In ɗan salafiya ga ɗan izala kitabu wa sunna. Mun ko muka haɗe shi ba sai ya gudu maganganun malamai. Ka zo a buga kitabu wa sunna ba. To kuma tambayan guda ɗaya ne, ƙalubale ɗaya muka sa wajen shekara nawa. Ga daktoci a ƙasan ku, ga professors a ƙasan ku, ga ɗalibai, ga shaka-shakai. Cewa muka yi demokradiyya kun yarda kafirci, me da kafirci, me yasa musulmi zai kafirci? Kawai fa dalili muke buƙata. Na biyu, me yasa mutum ya kafirci ya san kafirci, me yasa ba za mu kafirta shi ba?
Ku gaya mana me yasa? Me yasa? Wannan fa shine kaɗai abin da muke buƙata. Amma sai dai kai zagi, jahili bai karatu ba. In dai karatun ai shirka ne, ba mu taɓa yi ba. Yawwa, in dai karatu ne mu shirka, cewa wai mu karatu ba mu da ilimi, mu je mu karatu, mu je mu karatun da za mu dawo mu ce ya halatta ayi wa Allah shirka, Allah ya tsine wannan karatun. Malamin da ke karantar wannan karatun, Allah ya tsine masa albarka. Makarantar da ke karantar da wannan karatun, Allah ya tsine mata albarka. Ba za mu yi wannan karatun ba har abada. Har abada. Mu karatun mu karatun annabawa ne. Shine me walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taghut. Mu shine karatun mu. Amma mu karatu mu zo mu ce maka abu dagutu, a shiga dagutu, a har duniya ta nade. Sai dai ka daɗe sai kai shekara kana kiran mujahidai, ba matsala. Mu dai ba mu karatun da za a yi wa Allah shirka ba. Saboda haka wannan shine. In Dutsen Tanshi, ku gyara da'awanku. Ya zama kamar yadda Attashawi ya ɗauko zai gyara ta, zai gina ta akan kitabu wa sunna, kuma ku tsaya akan wannan. Kuma ku tsaya akan wannan, ba sai kun ji duka na yan izala ku je kuna rubuta mu tsaya akan abin da manzon Allah ya ishe mu. Na ga wani wancan tsohon mushrikin, wancan Jamilu mushrikin Bauchi ba. Na ga shi yana rubuta wai zuwa wanda manzon wai na ga suna cewa abin da manzon Allah ya ishe su. To ga mana manzon Allah ya yi shirka ne? Manzon Allah ya ce a shirka ne? Shirkan da manzon Allah ya zo ya ka ba ita kuke cewa je yi ba. Sakarai kawai. Saboda haka ku yi san me kuke ciki. Yanzu mun san akwai wanda zai iya tattaunawa da mu, akwai wanda zai iya ba mu amsa. Saboda haka a gaya mana me yasa musulmi zai shirka. Kitabu wa sunna, in baka da shi kuma je kai kwanta kai bacci kai kwana. Kaga Allah sa mu dace. Jama'a, shi maganan fa lahira ba dangantaka a lahira ba. Da ta Idris da Albani da Sheikh Jafar da duk wani malami da Dr. Gumi da duk wani malami da kasa tun daga kan sahabbai fa, duk fa abin da suka yi a duniya fa kasu suka ma. Kai mabiyinsu fa ba zai amfane ka ba a lahira ba. Abin da zai amfane ka kawai a nan duniya shine ka bi abin da suka faɗa wanda ya dace da kitabu wa sunna ka yi. Shine kawai ya zama ka more su. Amma a lahira ba abin da za su yi maka. A lahira ba abin da za su yi maka. A lahira ba abin da za su yi maka. Sai ka tsaya ka je kai tunani, ka zauna kai tunani, ka ga kai me ya kaka duniya, bautan Allah shi kaka duniya. Ba a wa Allah shirka. Wallahi duk gatan ka in kai wa Allah shirka, wallahi Allah ba zai saka aljanna ba. Wallahi tallahi mun san wannan. Ku san hatsarin shirka, duk gatan ka wallahi ba ko kai ne shugaban izala, wallahi in ka mutu akan shirka kana cikin bala'i da musiba. Sai haka wani duk abin da wani Dakta ya yi ko su malamai sukan da suka gabata, in alkhairi ne kansu suka ma, in sharri ne kansu suka ma, kai baka da alaka da su, alakanka da su ya riga ya ƙare. Kar ka yadda a barka cikin buhu. Kuma duk wani malamin da ka kira fa sun ce a bar maganar sa a ɗauka na manzon Allah. To kai aka yi muke rikici da kai, kai ma ka sha ɗarikan ne? Saboda haka Allah ya sa mu dace. Shi yasa yanzu ba wanda za mu kula, shi sai wannan alkawai altashawi.
To wannan kenan, kun dai ji furucin Muhammad bin Muhammad ɗin, me za ku ce akan haka? Mu dai muna addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya ƙarfafa mana wannan da'awar ta Dutsen Tanshi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sannan ku bayyana mana naku ra'ayin